Kamar yadda na ce, mun kammala da wannan babi, za mu shiga babi na 10 sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Bayani nake so na yi dangane da abin da ya faru a cikin wannan sati da ya gabata, ko kuma muke cikinsa, ko in ce dai ya gabata, na matsalar da ta shafi mataimakin shugaban ƙasa a Alhaji Kashim Shettima, wanda waɗanda suka halarci masallaci jiya sun ji bayanan da muka yi dangane da kusakuren da suka faru daga gurin wannan bawan Allah, na maganganu da ya waɗanda duk musulmi idan ya ji su ba zai ji daɗinsu ba, kuma hankalinsa zai tashi, ransa zai ɓaci ƙwarai da gaske, saboda maganganu ne waɗanda suke nuna abubuwa kamar haka. Na farko shine nuna ƙauna da nuna yarda da amincewa da kafirai. Na biyu, ƙoƙarin kwayewa al'ummar musulmi zani a kasuwa ta hanyar nuna musu cewa ba a tare da su ko kuma ba ana wakiltar su ba ne. Jiya mun yi hutuba aƙalla kusan ta awa 1, don sanda muka yi kusan minti 50 da wani abu, duk ba akan komai ba akan wannan. Kuma wannan hutuba ba ta shafi Alhaji Kashim Shettima kaɗai ba ne ba, a'a, ta shafi kowa da kowa, ƙanananmu da manyanmu, cewa mu ji tsoron Allah, kada mu kuskura mu dinga bari bakinmu yana suɓucewa ana jin wasu maganganu daga bakunanmu wanda suke nuna yarda da kafirai da yarda da arna. Wanda duk yake so ya ji cikakke kuma gamsasshen abin da muka yi bayani, to ya ji tsoron Allah ya je ya saurari wannan kutuba, kusan minti 50 ne da wani abu. Wannan shine zai sa ya yi adalci kuma ya fahimci hakikanin abin da ya faru. To bayan da muka sauka daga kan mimbari, sai labarai ko bayanai suka zo mana kan cewa wannan bawan Allah ya yi apologize akan abin da ya yi, ya tuba ga Allah kuma ya nemi yafiyar al'ummar musulmin Najeriya gaba ɗaya. To tunda har ya tuba, dan dama in ba ku manta ba a hudubar na faɗa cewa babban fatanmu shine Allah ya sa ya gane kuskuren shi da kuma gane cewa abin da ya ba daidai ba ne, ya dawo ya ainihin wato bawa Allah haƙuri, ya tuba ma'ana zuwa ga Allah. Sannan aƙalla na ce ya mana kara mu al'ummar musulmi cewa yana neman afuwar mu akan abin da ya aikata. Haka ne ko ba haka ba? Na yi bayani a wannan gabar. To ina sauka da kan mimbari ko sai ga bayanai sun zo. To abin da ya faru shine, na farko wannan bayanai ba su zo da wuri a lokacin da ake buƙatar su ba, domin ya dace a ce within 24 hours da faruwar wannan abun to an yi wannan, domin zai yaɗu shi ma da wuri kafin a ce ta iso kunnen irinmu da ba ma ganin zaro sai mun tsinka. Na fata an fahimci magana. To sai Allah ya takaita abun, ba a yi abin da wuri wanda ya iso kunnen mu ba. Ni kuma ka'ida ta shine duk ranar Juma'a to ba na duba waya, ba na hawa duk wani abin da ka sani, ba na hawansa, saboda hankalina yana kan abin da zan zo in gaya wa al'umma. Da haka daga na gama abin da zan yi, na ɗan yi bacci na na safa, na tashi, to na duƙufa kenan akan shirya abin da zan zo na gabatar, matuƙar ni zan ja sallah. Da haka duk wani abin da ake cikai, hatta baƙi masu zuwa gidana, nakan ce wa mutum kar ya kuskure ya zo ran Juma'a, dan in ka zo ma ba zan saurare ka ba, ko ka min sallama ba zan fito ba, saboda haƙƙin ka kai ɗaya ba zai rusa haƙƙin mutum 10,000 ba. Haka ne ko ba haka ba? Bai dace ba. Amma duk da haka wasu kan mun hawan kawara, kawai ka ji mutum ya ma sallama saboda ya san ran Juma'a kana gida, kawai sai ka fito ka ga mutum, ko kuma ya buga ma waya ko ya abun nan ɗinka. Ba na kashe waya, zan batta, amma in ka kira ba zan ɗaga ba. Ba shi kenan ba? To don haka ni ban san waɗannan bayanai sun faru ba sai bayan da muka sauka akan mimbari na buɗe wayata. Saƙo na farko da na fara gani shine saƙo da ya tattauna da gidan rediyo na BBC da wasu daga cikin kafafen yada bayanai cewa ya tuba ga Allah, ya bar wannan al'amari, kuma yana bawa al'ummar musulmi haƙuri akan wannan abin da ya yi. To na farko dai gaskiya ne na jinjina wa Alhaji Kashim Shettima ƙwarai da gaske, saboda wallahi bari in faɗa muku jama'a, kaga mutum ya kuskure ya dawo ya janye, na rantse da Allah babu mai iya yinsa sai wanda Allah ya sa yana da ɗigon imani a zuciyar shi. Ɗan adam yana da girman kan tsiya, wallahi yana da girman kan tsiya. Ɗan adam yana da jiji da kai da isa, shi fa ba zai faɗi ba, shi fa ba za a yi, ba zai yi ba daidai ba a ce ya yi ba daidai ba. Don haka duk wata dabara da hikima da zai shigo da ita ya nuna cewa bai yi Bai yi kuskure ba sai ya nuna maka. Wallahi mu ji tsoron Allah. In kuskure kai, ka yadda kawai ka yi kuskure, wannan ba zai rage ma daraja ba, balma wallahi sai dai ya ɗaukaka darajarka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka bawan Allah nan ya burge ni da har ya iya fitowa, domin akwai irin waɗannan abubuwan da suka faru da wasu a ƙasar nan wanda an yi an yi su fito su tuba, amma har yau ba su fito suka tuba ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? An yi an yi da su su fito su nuna wannan abun ba daidai ba ne. Ba zan kama suna ba, ba zan buga misali ba, amma ni na san cewa kun san an yi haka. Kuma wala Allah wasunku da yawa suna da misalai a cikin kansu cewa ai wane ma ya taɓa yin kaza, aka yi ni ƙoƙarin nuna mar kuskuren sa ya ƙi ya gyara. Haka ne ko ba haka ba? To ashe kwa ya kamata wanda ya yi ba daidai ba har ya fito ya bayyana ba daidai ɗinsa ba, ka jinjina mihi, domin alama ce da take nuna tsantsar imani a ran shi. Saboda mun san mutane da yawa da Allah ya jarrabe su da ɗabi'a na ƙin ɗaukar kuskure, da ɗabi'a na ƙin faɗuwa. In dai suka yi abu, to ko ku yadda ko kar ku yadda, su fa akan daidai suke. Da haka ko tattaunawa aka zo ana yi da shi, kuma kana iya ɗaukar wannan training ɗin ko da tsakaninka da ɗan uwanka musu, in dai kai ɗabi'arka ko tattaunawa ake da kai, ka san wannan magana taka ba gaskiya ba ne, amma ka kafe kuma ka ɗabi'antu da wannan, to wata ran za ka yi wata taɓargaza a musulunci ka ce ba za ka tuba ba. Wallahi alama ce ta girman kai. Yasa kafirai Allah yana ta kiran su su tuba, su tuba, amma sun ƙi tuba. Kaga mutum ya tafi lahira da zunubi amma ba zai mai ba, ba zai tuba ba. Menene? Alama ce ta girman kai da ƙin ɗaukar kuskure. Kar ka yadda ka ɗabi'antu da wannan hatta a cikin abokanka, hatta a cikin abokan hulɗa, hatta a harkar tattaunawa, hatta a gurin mitin, hatta a harkar mu'amala tsakaninka da mutane, ya zama zuciyarka a buɗe take. Ma damar kai kaza ba daidai ba, aka ce wane wannan abin ba daidai ba ne, ya bayyana ba daidai ba ne, ka ce to jama'a na tuba, wallahi ban san cewa ba daidai ba ne, amma tunda na fahimta yanzu Allah ya saka na janye, shikenan kawai. Wannan ba zai rage ma daraja ba. So Alhaji Kashim Shettima ya yi ƙoƙari, kuma na ji daɗin irin yadda ya apologize, ya nuna cewa ya janye wannan magana ɗin, kuma ya dawo ya tuba ga Allah, kuma yana bawa al'ummar musulmi haƙuri. Saboda haka ni dai da nake magana yanzu na yafe masa akan wannan al'amari, kuma ina fata kuma za ku yafe masa. Yauwa, sannan muna addu'a Allah ya bashi ikon gyara gaba, kada haka ta sake faruwa, domin na ji wani furuci na cewa insha Allahu ba za a sake jin irin wannan magana a bakin shi ba. Ya faɗi wannan. So muna addu'a Allah ya sa ya tabbata a haka. Na malam. Yauwa, ka ji ko? Eh, ka ji kai ma da kunnanka. To masha Allahu. Yauwa, to ɗazu ni har na ɗora shi ma akan status ɗina kusan tun jiya ne ma da daddare na ɗora abun, kuma har yanzu na ga lokacin expire ɗinsa bai yi ba. Don haka ina so in saka shi ku ji wannan abun da kunnanku don ku tabbatar da tubansa da ya yi, insha Allah.
Maganar da na yi wanda al'ummarmu ba su fahimce ta ta sigar da nake nufi ba, wato na maslahar zamantakewar ƙasar mu ce. Akwai security report da ni nake samu da ba zai yi in faɗa cikin fage ba. Ban yi shi cikin domin muzanta wani ɓangare ko addinin Musulunci ba, amma na matsayina na ɗan adam ajizi, ina neman gafaran al'umma da afuwan Ubangiji.
To an ji ko? Magana ta ɗan fi haka tsayi, amma iya status ɗin da na yanka kenan na saka don buƙata na kawai a ji cewa a matsayinsa na musulmi yana neman yafiyar al'umma kuma yana neman afuwa a gurin Ubangiji. Ina fata an fahimci magana. So don haka tun da ya fito ya apologize, mu ma mun yafe, kuma muna addu'a Allah ya yafe masa. Allah kuma ya kiyaye mu daga barin zance ire-iren waɗannan. Sannan bayan wannan bayanin kuma ta iya yiwuwa wanda suka zo nan ba su suka zo ran Juma'a ba, ko kuma wasu sun zo wasu ba su zo ba. Da haka ran Juma'a ma zan sake jawabi in Allah ya yarda na janye wannan magana da wannan bawan Allah yi, da kuma yi masa fatan alheri, da kuma bayyana wa al'umma matsayin girman irin wannan abun na kai ba daidai ba. Kuma idan aka yi maka tambihi ka fahimci haka, kuma ka fito ba ka ainihin wato yi ƙoƙarin bayyana wa duniya cewa a kai ɗin nan mai son gyara ne kuma mai son a yi lafiya a gama lafiya. To sannan a lokaci guda kuma muna jan hankalin shugabanni Da su ji tsoron Allah su dinga ɗaukar ɗabi'a irin ta Alhaji Nasiru 'yar.